Lokacin da ya faru muna Gwoza, maman shi ta gudu ta bar shi a wajen baban, ni ma na zo na gudu. A lokacin ne aka kama yaron aka kai shi daji. Baban shi ya rasu a wannan lokacin. Yaron ya zama maraya tun gari na lafiya. Ni ce gwaggonsa kuma ni ke kula da shi kafin a kai shi dajin. Zuwan shi ya yi ƙiba. Lokacin da aka fita da shi aka kai shi daji shekarunsa 5 ne, yanzu kam shekarunsa 10 kenan. Da farkon dawowan shi mun kasa gane halayen shi saboda in yana jin yunwa sai ya zama kamar baya son zama da mutane. Kuma kullum kamar ran shi a ɓace da kuma hankalin shi ba daidai ba. Amma dai sai muna bin shi a hankali a hankali har mun samu wata 2 yanzu.
He will not listen to you. He will reject you. When you are trying to come close to him, he will try to go away. He like fighting. But on this session that we are doing one-on-one with him, every time when he came, I will ask him to do this, to do this. So from there, I make trust between me and him. From there, he tried to understand that we are here for them. In order, he learned so many things, and now he has changed totally.
Yanzu da ya dawo, ya girma kuma ya yi wayo. Lokacin da aka kai shi dajin yaro ne. Zuwansa yanzu yana da ƙoƙari, baya son komai shi kaɗai, saboda in zai ci abinci in bai ga 'yan uwan shi ba, zai je ya kira su sai su ci abinci tare. Ko bacci zai yi sai ya shimfiɗa taburma babba sai ya kira 'yan uwansa su kwanta tare. Ya shaku sosai da yarana, suna buga ƙwallo tare, yana son zama da su sosai.